Nijar General Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara ta musamman wani gari mai suna Samira wanda ke cikin jihar Tillaberi, biyo bayan wani taimako da aka tura a cikin jihar duba da yadda suke fuskantar hare-hare na 'yan ta'adda 'yan kwanakin baya. Jami'an tsaron ƙasar Libya sun kama shahararren ɗan ta'addan nan wanda ya addabi yankuna na iyakan Nijar da kuma ƙasar Algeria, wato Mahmud Sala, ɗan tawaye kuma mai adawa da gwamnatin CNSP, wanda a ranar yau ne muka samu rahoto na an kama shi. Shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara ta musamman garin Samira wanda ke cikin jihar Tillaberi, bayan wani tallafi da aka kai musu na kayan abinci, duba da yadda garin nasu yake fuskantar matsantsalo a 'yan kwanakin baya, wanda dalilin rashin wadataccen tsaro a cikin garin ya sanya yawancin 'yan garin ba su gudanar da noman damana ba. Wato an kai musu tallafi na abinci wanda shugaban ƙasar ya je da kanshi domin ya jinjina musu duba da irin ƙoƙarin da suka yi a cikin wannan lokaci. Haka zalika ya kai ziyarar ne domin ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan a ba da haɗin kai a harka da ake tafiyarwa na al'amarin tafiyar da zaman lafiya a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sanya shugaban ya tashi takanas ta Kano ya kai ziyara ta musamman da kuma nuna ma 'yan garin cewa lalle ana tare ba tare da wani matsala ba. Shugaban bayan abinci da aka tura, shugaban ƙasar ya je ya gana da al'ummar garin, wanda yawancin 'yan garin kuma sun yi farin ciki da wannan ziyarar da shi mai girma shugaban ƙasa ya kai musu. Wannan shine dai karo na farko wanda shugaban ƙasar ya tafiya zuwa wani gari wanda yake wajen cikin birnin Yamai, kuma ana kyautata zaton shugaban ƙasar zai ci gaba da kai ziyara a wurare na musamman duba da yanda 'yan garin suke buƙatar hakan, kuma zai kai hakan ne, zai ringa ziyarar irin hakan ne domin ya ga irin matakan da ya kamata a ɗauka. Wasu bayanai sun yi nuni da cewa baya da haka ma kuma za a ɗauki tsatsauran matakai akan tsaro, wato za a ƙara ƙarfafa harkar tsaro a cikin garin. Ku dai ku saurara ku ji kaɗan daga cikin abin da 'yan garin suke cewa. Rahotanni suna yawo da cewa akan an kama shahararren ɗan tawayen nan kuma ɗan ta'adda mai suna Mahmud Sala, wanda ya addabi wasu yankuna na iyakar Libya da kuma ƙasar Nijar, wanda a kwanakin baya ɗaya daga cikin jikokin ƙungiyar tasu, wato Idris Madaki, ya miƙa wuya da makamai ya kuma rungumi zaman lahiya, sai da shi kuma ya yi biris da wannan kiran da aka yi mishi. Amma a ranar jiya muka samu rahoto da maraice akan cewa an kama shi, shi wannan ɗan tawayen, kuma jami'an tsaron ƙasar Libya ne suka kama shi, wanda suka fitar da sanarwa a safiyar yau sun tabbatar da cewa sun kama shi, kuma ba shakka na da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a gudanar da yarjejeniya ta miƙa shi ga gwamnatin ƙasar Nijar domin a hukunta shi akan yadda suka ɗauki lokaci suna yi ma ƙasar Nijar zagon ƙasa, wanda tuntuni daman ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta cire mishi wato takarda a matsayin ɗan ƙasa. A halin yanzu ba shi ba ɗan ƙasar Nijar ba ne, sai dai duk da haka duba da yanda ya ma Nijar zagon ƙasa, gwamnatin ta Nijar za ta amshe shi domin ta hukunta shi akan irin laifukan da suka yi. Ba shakka da ya shiga hannu, kuma har zuwa yanzu dai ba a bayyana lokacin da za a miƙa shi ga gwamnatin ta jamhuriyar Nijar ba. Idan mun samu ƙarin bayani da lokacin da za a kai mishi, za a miƙa shi ga gwamnatin Nijar, za mu zo mu yi.